Kalman sunna a nan yana nufin abin da aka sani, aka saba da shi. Wanda yana cikin abubuwan da, kamar yadda muka sani, kalmomi ko mustalahat. Za ka bani agogo? Ka lura ina ta neman lokaci ko? Mustalahat a harshe suna ɗaukan sabbin ma'anona, suna ɗaukan sabbin ma'anona gwargwadon zamani. Wannan muhimmin magana ne. Zan ba da misali da hadisi sahihi, ba mu bar kalman sunna tukuna. Hadisi sahihi. Imamu Malik shi ya tara Muwatta, ko littafin sa ne. In muka lura a ciki, zai kawo hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kawo wasu marfu'ai, zai kawo wasu mursalai, zai kawo wasu maganganun sahabbai, wasu maganganun tabi'ai, wasu ya ce kawai lamari a wajenmu, wasu ma yi babi guda kaman wannan bai ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ingancin magana a zamanin Imamu Malik, abin da a wajen Imam Malik ake kira ingantacce, mu riƙe wannan maganan da kyau. Abin da a wajen Imamu Malik ake kira magana ingantacce ba shi ne abin da mu muka sani yanzu magana ingantacce. Wannan yana cikin abin da ya haifar da ishkali sosai. Malaman da suka zo suka yi ta'arifin hadisi ingantacce da ta'arifin da aka yi masa daga baya, a hadisin da yake ya isnadin shi ya yi ittisali bi naqli da naqlin adilai dabitai daga makamantansu tun daga asalin isnadin har ƙarshen shi, kuma babu shuzuzi, babu illa a cikinsa. Wannan tarifin Imamu Malik bai san shi ba da shi lokacin da yake tara Muwatta. Ban san ko an fahimta ba. Wannan tarifi ne da wasu suka zo daga baya suka kalli littafai irin nasu Imamu Malik, sai suka natsu, sai suka fitar da tarifi. Don haka gwargwadon wannan tarifin za ka iya zuwa hadisin da Imam Malik ya fi ji da shi a littafinsa, amma saboda ya kawo shi mursali sai ga bai hau kan wannan tarifin ba. Misali nake bayarwa. Domin shi Imamu Malik lokacin da yake tara sahihinsa ba wannan sharaɗin, ba wannan ne tarifin sahihi ba a wajensa. Ban san ko an fahimta ba. A wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske wajen fahimtar al'umma da addini in general, kuma ya shiga cikin abubuwa da yawa. Yanzu ka ɗauki kalmar man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, yufaqihu fid din. Duk yawancin littafan fiqhu, wannan fiqhun alola da sallah din, idan aka zo a farkon su sai a rubuta man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, ana nufin sanin ilimin fiqhu. Alhali ainihin ma'anan yufaqihu fid din ba wannan ba ne. Wannan misalan in zamu zauna mu bayar da su, zamu kwana muna bayarwa, kuma hakika ne. Ainihin ma'anan yufaqihu fid dini a sanya shi ya fahimci ainihin manufan Allah cikin umurni da ibada, kuma ya aikata yadda Allah ya umurni da shi. Ina fatan mun fahimta. Ya fahimci ainihin manufan Allah. Dan zaka ce kawai ainihin manufan Allah cikin ka yi alola kawai wanke wannan gaɓoɓin ne, kada lum'a ya zo ya samu a cikin gabanka, ka wanke gaɓoɓi, ka je ka kalli alƙibla, ko zuciyanka na wata duniya, shine manufa? Ai kaga ba shine manufa ba. Yanzu misali, daga cikin manufofin sallah ba akwai haɗa al'umma, haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, su riƙa aiki tare, su zama sun koyi biyayya ga na gaba, shugaba, wai shugabansu sai ya yi sannan za su yi, in bai yi ba ba za su yi ba, makamantan wannan. Duk wannan ba a cikin fiqhu salat, amma wani babi ake karanta shi? Ya taƙaitu ƙwarai. Ko akwai babin da ake karantawa, ya taƙaita ƙwarai. Abin da ake mai da hankali akai kawai zahirin wannan ibadun na zahiri. To kaga fiqhu ya ɗauki wata ma'ana daga baya daban da ainihin ma'anan da hadisi ya nufa lokacin da aka faɗi yufaqihu fid din. To wannan kawai misali ɗaya biyu ne, za ka iya sa misali nan cikin komai.